الصبح البلاج.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darasinmu na electronic da Hausa ko electronic a aikace.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي.
Jiya mun yi magana akan abu mai muhimmanci a jikin analog, muka ce shine menene? Yadda ake auna a resistance, yadda ake auna resistance, yadda ake auna resistance. Abu na ƙarshe muka ce duk da ba amfani da shi da wuri a nan, amma tun da akwai a ƙananan multimeter kuma babu wayannan fuji-fujin, yadda ake auna transistor, ƙananan transistor da ake kiransa da suna BJT. Muka ce yadda ake auna BJT transistor, NPN ko PNP. BJT shine bipolar junction transistor, bipolar junction transistor, irin transistor ƙarami mai hanya biyu, irin transistor ƙarami wanda muke yin a project da su, BC 547, 547 ko kuma 2NNN, duka PNP transistor, NPN transistor ne. Muna da NPN, muna da PNP. NPN, negative positive negative, ko kuma PNP, positive negative positive. Ya za a yi ka gane yana yi ko baya yi? In ya lalace, yanayin auna shi a multimeter ya fi sauƙi, ko kuma a LC meter. Idan za mu sa wannan mita, LC meter wanda yake da ma'auni da yawa, za mu iya sa kafa ɗaya, yana da kafa uku. Zan sa kafa ɗaya a kowanne, kafa ɗaya kuma zan sa shi a nan, kafa ɗaya kuma zan sa shi a tsakiya, tunda transistor yana da kafa uku. Sai in kunna mitan. Gashi na sa kafa kowanne, sai in kunna. Zai ce min testing, in jira shi testing. Yanzu sai ya nuna min me damage, saboda kafan bai zauna mai kyau ba, ba zai aiki ba. Yanzu na ƙara yi, zan sake dannawa testing. Duk lokacin da ka sa bai zauna mai kyau ba, ba zai nuna maka abin da kake so ba, ko kafan ɗaya baya tabawa, zai nuna ma cewa ba zai auna ba ko ya lalace.
ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسي.
Yanzu gashi nan da na sa mai kyau na riƙe, gashi yana kamar yadda kuke gani ya nuna BJT, sai ya yi mai sa karan ɗauri, sai ya sa NPN. BJT, sai ya sa karan ɗauri hyphen, sai ya sa NPN, ma'ana BJT transistor, negative positive negative. Number 2 shine base, inda yake number 2 shine base, tsakiya kenan. Na sama number 3 shine ya ce min C, collector. Na ƙasa inda ya rubuta number 1 E, sai ya nuna min me? Emitter. A sama gashi nan HFE, HFP, gain ɗin transistor 327. Shikenan, ga IC a am nashi, ga kuma UBE voltage. Duk in muka yi nisa za mu zo mu bayyana irin wannan abin. Ya nuna ma kawai transistor yanzu yana yi, transistor yana da kyau. In a mitan nan ne, shikenan ka gama. Amma idan a multimeter ne fa, abu ɗaya da ya rage muka ce za mu yi, duk da ba aikinsa baya zuwa da wuri ba muhimmanci. Wayannan rami-ramin a digital, a analog multimeter ƙanana babu rami ne, ga sunan guda nawa? Guda shida. Ramin nan aka nuna EBC, EBC, sai aka sa a ƙarƙashinsa PNP, PNP. Za ka sa kafa uku, transistor mai NPNP, transistor mai PNP. Nan kuma da aka nuna EBC, emitter base collector, Emitter base collector, sai aka sa NPN, NPN. In za ka auna transistor NPN, ka sa a guda ukun nan. In za ka auna PNP, ka sa a guda ukun nan. To mu muna da transistor BC. Wanda muke project da shi duk yawanci mun fi amfani da transistor BC.
هيئ لنا من أمرنا رشدا، فأنت من بالتقى والدين يهدينا. أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما.
Transistor mai BC 547, namban shi kenan da muke amfani da shi a yawancin lokaci. Gashi nan namban transistor da muke amfani da shi a yawanci ƙananan project, ko kuma muna da
حان للصبح البلاج.
2222A, 22 guda fudu da A ɗaya, shi ma dukansu menene? Duka PNP transistor, NPN transistor ne, negative, positive, negative. To ta yaya za mu yi mu gane? Farkon yadda za ka yi ka auna transistor, tun da na ce ma a fujin nan za ka sa, a ina ake aunawa? Za ka kawo selector ka ko kuma range ɗin, za ka kawo sa kan times 10, times 10 inda ake auna resistor. Za ka sa a kan times 10, times 10. Sai ka zo ka yi short ɗin probe guda biyu, za ka haɗa su waje ɗaya, ka yi musu short. Sai ka duba adjust ɗin, shin yana kan zero ko baya kan zero. Yanzu gashi nan na riga na seta yana kan zero. Idan ba kan zero yake ba, za ka murɗa wannan abin ohm adjust, za ka murɗa shi ya je kan zero. To yanzu a kan zero yake, sai in bari. Yau ba da igiya za mu yi awu ba, da me za a yi awu? Da fujin nan. Tunda na san transistor na NPN ne, sai in sa wayannan fujin, negative, positive, negative. Idan ka riƙe transistor irin wannan, in ka riƙe shi haka, in ka riƙe shi haka, waje flat ɗin yana kallon ka, ba bayan ba, waje flat, fuskansa flat yana kallon ka. Hannun nan, hannun hagu shine collector, tsakiya shine base, hannun gefen dama shine emitter. An ka riƙe haka yana kallon fuskanka, hagu shine collector, tsakiya base, dama emitter. To sai in duba inda aka sa E, emitter kenan, sai in sa kafan emitter. Inda aka sa B, base kenan, sai in sa kafan base. Inda aka sa C, collector kenan, ina sa zai min reading. Daga ya yi reading, na san wannan transistor yana da kyau kuma NPN ne. Gashi nan ya nuna min ya yi reading. Yanzu gashi inda na sa transistor, gashi nan, ga kuma reading ɗin da ya yi. Ina za mu karanta HFE? HFE gain na transistor, za ku ga 50, 100, 200, 300 and wani abu, kamar yadda ya nuna mana a wancan, 300 da wani abu HFE gain nashi. Shikenan, mun tabbatar transistor nan yana da kyau. Idan akwai short ko akwai leak, za mu duba nan wajen yadda zai nuna leaking ɗin a wannan layi na ƙasa, ICEO. Amma yanzu yana da kyau, gashi ya nuna min gain nashi 300 da wani abu. Wannan transistor yana da kyau. Da bai da kyau, ba zai reading ɗin nan ba, ko kuma zai reading ya nuna yana leaking. To yanzu transistor mu NPN ne, sannan yana da kyau. In na cire, zai koma baya. Wannan transistor yana da kyau. Mu ɗauko transistor guda ɗaya, shi ma B abin nan ne, shi ma NPN ne, BJT transistor, shi ma NPN ne. Saboda haka a nan zan sa kafa ɗaya nan, kafan tsakiya nan, kafan gefe nan, shi ma zai reading. Daga agogon nan ya tafi ya nuna ma ya yi reading, shikenan transistor yana da kyau. Gashi ya nuna min ya yi reading.
فبالجهالة قد خابت مساعينا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Amma menene? Yana da matsala.
Wajen leak ɗin nan, inda yake leaking, ya nuna min ya tsaya akan me? Akan ja ɗin nan. Ya tsaya min akan ja ɗin nan. Amma transistor ne NPN, shi ma ya yi reading. Da ba NPN ba ne, ba zai reading ba. In na cire na sa nan, zai nuna wannan na sa fujin PNP.
الله أكبر تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا. فالمسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل
Gashi nan bai yi motsi ba. Tun da bai yi motsi ba, ya nuna maka cewa transistor nan ba PNP ba ne. Idan ka sa a nan ya yi reading, kawai za ka gane eh, wannan transistor NPN ne. Idan ka sa a nan ya yi reading, ya nuna ma wannan transistor PNP ne. Wannan shine amfanin wayannan fujin wanda suke jikin multimeter. An rubuta HFE a nan, an rubuta LED, LED, an rubuta kuma, ma'ana za ka iya auna LED ma a nan wajen. LED, LED. Kwanaki mun nuna yadda ake aunawa ko yadda ake auna LED, kwanaki mun nuna. Yanzu ba sai mun tsaya mun sake maimaitawa ba.
رباه هيئ لنا من أمرنا رشدا، فأنت من بالتقى والدين يهدينا. أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما، فالمسجد الأقصى ما زال يدعونا، يأتي على الحجة الأحرار في زمن
Gashi ya nuna ina sawa, gashi nan ya kunna min LED. Me yasa wannan fujin ya nuna ma LED, sai ya nuna minus, sai ya nuna plus? Za ka iya auna LED a wajen, light emitting diode, diode mai haska wuta. In dai na sa ya zauna a mai kyau, kawai zai kawo min wuta. Gashi nan kowa ya gani. Sannan kuma sai ya nuna min ina wannan, akwai inda zai nuna ma milliamp. Milliamp 20 da wani abu, inda aka sa, inda aka rubuta leak na gabansa kafin ya je 50 ɗin. Dama mun ce yana cin 0.02 amp, 0.02 amp, milliamp 20 kenan. To, ƙarshen karatunmu kenan a jikin analog multimeter. Abu mafi muhimmanci a jikin kowane mita, idan ya zama babu wannan, to mita ba zai ma aiki da yawa ba. Buza ana auna dukkan kusan kayan wuta, ana iya auna shi da wannan gwargwadon kwarewan mai amfani da mita. Bayan buza, a samu DC bulb, a samu AC bulb, a samu abin nan resistance, sannan kuma a zo a samu DC milliamp. Shikenan, mita za ka iya yin komai da shi. Ɗauriya akan wannan aka ƙara wani abu a kai, to ya zama mitan yana da daraja sosai. Wannan shine analog multimeter da kuma yanayin yadda abubuwansa suke da sikelinsa, duk mun yi da kaɗan kaɗan kamar yadda na faɗa. In na sake samun lokaci, zan zauna ni kaɗai in sa shi a gaban kyamara in sake yin sa, domin wanda bai shiga kansa ba ya sake shiga kansa. Na ɗaura YouTube, mutum sai je sake dubawa. Sati mai zuwa Allah ya kai mu, za mu shiga digital multimeter, mafi saukin mita wanda kowa zai iya koya. Digital multimeter za mu ɗauke sa shi ma mu kalli kayansa ɗaɗɗaya. Idan muka koyi mita, nan gaban muka shiga aune-aunen kayan wuta da gwada wasu abubuwa, mutum ba zai ɓata abu da wuri ba saboda ya iya mita. Idan baka iya mita ba, na ce duk yadda ka ce za ka koyi electronic ko kuma power, za ka sha wahala kuma za ka yi ɓarna. Karatunmu na yau, yadda ake auna BJT transistor, NPN ko PNP. Menene BJT? Muka ce bipolar junction transistor, bipolar junction transistor, transistor mai hanya biyu, NPN, negative, positive, negative, negative, positive, negative, ko kuma PNP, positive, Negative, positive, positive, negative, positive. Mun yi aikinmu akan wayannan BC 547 da kuma 4222A, dukkan su tafiyan su ɗaya, aikin su ɗaya, sai dai gain nasu shine zai zama daban-daban. Idan ana project kowanne za mu iya sawa. Yanzu aikin da zan baku, in Allah ya yarda, daga gobe ko zuwa sati mai zuwa, za mu yi amfani da wannan transistor ne domin mu haɗa street light wanda yake kunnawa da kansa idan dare ya yi, in rana ya kashe. Za mu sake haɗa ɗaya akasin haka, shi kuma da rana ya zama yana aiki, in dare ya mutu. Za mu haɗa wani abu da rana yana aiki, daga ya ji dare zai mutu. Na wuta kuma ba da rana baya yi saboda haske ne, in dare zai mutu. Gobe idan na siyo, akwai LDR wanda yake waje na ƙanana ne, ko kuma za mu yi amfani da ƙananan ma LDR ɗin mu yi amfani da shi. Ina da LDR mai 3 mm a 5 mm, wannan ta 8 mm. To wannan yana da tsada, kowane guda ɗaya 250. Za mu yi amfani da shi, wani zan bashi wannan, wani kuma zan bashi ƙanana 'yan 150. Sannan ba da su LED da sauransu, ka je ka hada. Duk wanda yanzu yana nan, ku rubuta min sunanku. Gobe in na tashi zan yi wannan. Duk wanda yau baya nan muka yi da shi, idan na riga na raba wannan abin, shi sai dai ya saya, in zai hada sai ya yi. Ku rubuta sunanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.